Mahaifinsa ya mutu, an je an zauna akan dukiyar, an yi shiru, an ma cinye ta. In sun yi magana a ce za su raba zumunci. Ne da kanta za ta ce kai shiru, kai shiru, kar ya dawo fitina. Ai ya riga ya zama fitina. Ai gwanda ku mishi maganan ma kun taimake shi ya fitar da hakkin, don in ya shiga kabari nan ne zai gane yaya ake cin kuɗin maraya. Kar ka yadda, kai ka san kanka, kai ka san kanka. In baka yadda da kanka ba, kana ɗauki kuɗin wani maraya a baka. Kar ka yadda ka karɓa.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, waɗanda suke cin dukiyar maraya a hali na zalunci. An gana banza. Wani ma zai ɗauki dukiyar marayan ne je ya aure da ita. Haka ne. Allah ya ce innama ya'kuluna fi butunihim nara. Allah ya ce iyakar abin da suke ci a cikin cikunan su wuta. In abinci ka saya, Allah ce kar ka ɗauka abinci. In yadi ka saya, in fili ka saya, in gida ka saya, Allah ce ka daina lissafin ka sayi gida ko fili. Allah ya ce ka sayi wuta. In ka ci, Allah ya ce ka ci wuta. Watawalli yawma zaf shine idza laqitum alladhina kafaru zafan, da gudu ranar yaƙi, ka gudu kamar yan uwanka musulmai. Wa qasful muhsanatil mu'minatil gafilat, da jifan mata mu'minai kamammu da zina. Ɗaya daga cikin masifar da mutanenmu suka fada a ciki shine yin kuɗin goro hatta wa masu laifi. Wani ya dubi 'yan sanda gaba ɗaya sai ya musu kuɗin goro, wani kuma a cikin 'yan sandan nan ya fi ka tsoron Allah nesa ba kusa ba. In wani ya ma laifi, ka yi maganan wanda ya maka laifi. Wani jiha guda zai kalla ya mata kuɗin goro da wani mummunan hukunci. Wani ƙasa zai kalla gaba ɗaya ƙasar ya mata kuɗin goro. Ina tuna wani da ya zo mana raddi, bayan ya zo ya zagi izala, ya faɗa ya faɗa, sai ce duk matar da ka ganta tana zuwa makarantar mata, ya ce zina ake yi da ita. Wallahi duk matar da ka ganta, wallahi abin da ya faɗa kenan a laspika. Makarantar mata da suke zuwa islamiyya, ya ce duk matar da ka ganta tana zuwa irin wannan makarantar islamiyya na matan auren, zina ake yi da su, malamin zina suke yi da su. Na ce malam ka ɗebo da faɗi, ka ɗebo da faɗi, ka ɗebo da faɗi. Duk wacce take zuwa islamiyya zina ake da ita. To amma da yake idonsa ya rufe, kaga shi bai ga wayanda suke zuwa secondary school ana zina da su ba, bai ga wanda suke zuwa jami'a ana zina da su ba, bai ga wanda suke kwana a gun maulidi ana zina da su ba, duka bai gani ba. Iya waɗanda suke zuwa islamiyya ne na matan aure, ba yanzu haushin izala ne ya kwashe shi ba. To amma maganan za a barta?
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا
Innal ladina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minat, Allah ce wadda suke kasafi wa mata mu'minai kamammu gafalallu. Muhsanatil mu'minatil ghafilat, kamammu ne, mu'minai ne, gafalallu ne, bata ma taba kawo maganan zina a ranta ba. Kai yanzu ka kalli makarantun mata, ka ce duk matar da take zuwa makarantar mata zina ake da ita. Kaga ai ya ɗebo da faɗi. To ka guji Kuɗin goro ma kowa, ko 'yan siyasan nan, kasan wani ya ɗebo a 'yan siyasan nan sai ya faɗa. Wani a cikinsu wallahi ya fi ka tsoron Allah, nesa ba kusa ba. To wadda ya maka ka yi magana, ba laifi in an zalunce ka ka ce an zalunce ka, amma dai ka guji kuɗin goro mutane. To mummunan laifi ne gudu a filin yaƙi. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, idza laqitumul ladina kafaru zahfa, idan kun gamu da kafirai a dandasonsu, zahafan mutaqaribina minkum mujtami'in. Ka sai yanzu kamar an tashi a idi, idan da zaka hau wani waje mai tsayi zaka ga cuncurundon mutane, sai ka gama kamar a tsaye suke a boda, ana tafiya slowly. Allah ce to idan kuka ga kafirai cuncurundonsu suna tafiya kamar rarrafe suke yi saboda dandasonsu, fala tuwalluhumul adbar. Allah ce kar ku gudu. Wa man yuwallihim duburahu, wa man yuwallihim yawma idhin duburahu, a wannan rana duk wanda ya juya musu baya ya gudu, illa mutaharrifan liqitalin, sai dai wanda zai bauɗe domin yaki, yayi wata dabara yadda zai kai farmaki, aw muta zai koma.